Iya magana. Sai zai kwankwasa naman nan, ga fura ta alkama idama, ya ba ta wannan tasha, ya ba ta wannan tasha, sai ta haka ta haɗa leɓanta na sama da na ƙasa su rinka buga junansu. Annabi Musa yana gu ɗaya ina kallon sa. Da ya gama sai dawo, sai ce, to kai haƙuri fa, me ya kawo ka? Sai ce, ba ka da aure ne? Yace, mata na biyu. Suna ina? Yace, saboda wannan tsohuwar duk na kore su, in ta ba haya ba sa iya wanke mata, in an zo ana wankewa suna kyamarta, wannan ta sa na kore su. ‘'Ya'yanka bai ce su huɗu ne, suna ina? Ce kore su ne saboda wancan tsohuwar, fara in zauna daga ni sai ita. Ice mece ce a wurinka? Ice ita haife ni, ta ci kashi na, ta ci fitsari na kafin in ci nata. Dan me sai da ta wannan halin ne zan guje ta ko kuma in kyamace ta? Shi yasa na kori ƴaƴana da mata na a kanta. Sai ce gaskiya ne. Ice to na ga idan ka bata wannan abincin ta ci, tana haɗa leɓanta na sama da na ƙasa, shin kana fahimtar me take cewa? Sai ce to ni a fahimta ta tana cewa ne na cinye, ƙara mun, sai in ƙara mata. Ice to ba haka take cewa ba, sa take cewa wannan ɗanawa Allah ka kaddara in zama maƙocin Annabi Musa aljanna, in ne ma bishara ni ne Annabi Musa, Allah ce in zo in ganka, to na ga aikinka. Maƙocin Annabi Musa ne aljanna, amma me ya bashi? Bin uwarsa da kyautata mata, shi ya bashi wannan aljanna. Annabi Musa ce to in ne ma bishara ni ne Annabi Musa dan Imrana mai zuwa in zance da Allah kai tsaye, na tambaye shi in nunan abokin zamana aljanna maƙoci, sai ce in zo nan, to na zo na ganka kuma na ga irin aikinka. Annabi Musa daga nan ba inda ya tsaya, sai gun Yohanasu. Aka ce Yohanasu ita ce mahaifiyarsa wacce ta haife shi. Yana zuwa gabanta ya riƙe kada ta yana kuka, ina ba matsala. Ta ce a ya annabin Allah, ya ba mu da wani abu tsakanina da kai, to ki ce kin yafe min. Ta ce in ma da akwai na gafarta ma, na yafe maka. Annabin Allah ne fa ije iga wannan tare da shi dan aljanna ne, kuma kai tsaye ke cewa ya Ubangiji, ice na an Musa menene? Salma ta ja tambaya abin da kake so. Idan Allah, idan wancan ma'amala ta faru ga yanda abu ya kasance, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya je ya ga maƙocinsa aljanna, ga inda wancan abubuwar na alkama. Idan Allah mu ne wani irin hisabi ya mai kanmu? Alkayyasu ba man dana nafsahu qabla mautihi, mai kaifin hankali wanda zai koma buɗe kansa hisabi kafin mutuwarsa. Rashin me nake wa Allah ne wanda yake so, me baya so? Ai an ce kai kanka hisabi, ko ma gu ɗaya. Manzo Allah sai ya ce ka ware wani gu a gidanka, ka tsaya ka yi tunani, wai daga safiya zuwa dare mene wa Allah wanda yake so, mene wanda baya so. Wanda yake so kai murna ka gode wa Allah, wanda baya so ka tuba. Idan akwai haƙƙin uwa, ka je ka same ta karkaɗa wannan haƙƙin. Tubanka tsakaninka da Allah ba zai ba sai ka je gun uwas ka tuba ta yafe ma, sannan sai ka zo gun Allah sai gafarta maka. Komai na Allah tsari ne da shi. Saboda haka ina da kyau Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, in ka ɗauki Annabi Muhammadu alaihi salatu, duk halitta Allah ba kamar Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Amma ka duba ba, Azara ba shi ne ya haife shi ba, Ƙur'ani dai ya kawo mana Azara, amma mahaifinsa a tarihi shi ne Nahu. An gane, shi Azara ba shi ne wanda ya haifiwa Annabi Ibrahim ba, amma kaga shi ya riƙe shi a hannunsa. Munasabar wannan sai Allah ya ce lokacin da ya ce da babansa Azara, sai Qur'ani zo mana da Azara. To kaga idan mun duba za mu ga cewa me aka tura Annabi Ibrahim? Ka je ka yaƙi gumaka a yi rage-rage da su, hanyar da gunki ya kakkabi ice to. Amma sai da shi a ƙarshe mai Azara ya masa kiran, sai ce ka Ibrahim, lokacin bauta allolin mu ta yi, akwai filin idi za mu je da kai. Ɗauke ni aka share waje, aka ɗan gunkin Annabi Ibrahim aka ajiye ma a gu ɗaya. Lokaci ya ce za mu je za a yi wannan bauta, amma kan aje ka ɗauki wannan gunkin, wannan allan ka sai da shi kaza, wannan ma allan ka sai da shi kaza. Annabi Ibrahim bai Musa ba, da sai ce haba baba, Allah ya ce ka a bautar gunki, dan me zan sai a ce a'a to baba wannan ne ina za a siya dinariya 100 rungume, to baba ba a je. Ya kyautata riƙonsa har Azar iji daɗin shafa kan Annabi Ibrahim saboda yawan biyayya. Kaga bai ce ba shi ba. Shi sa aka ce kamar yanzu aka baban ka ya ɗau giya ce in ga sha, Allah ya ce kar ka sha, babanka ya ce ka sha, za a yi? Manzo Allah ce karɓi giyas. Ka ce to baba sha za a yi, ka buɗe ta ma ka jijjiga ta yana kallo, ka tafi kamar za ka ja kana nema ka ɗaga, sai ka kewaya ba sai ka bulbular da ita ƙasa. Ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah, ka bi Alƙur'ani. Amma da aka ce ba za a sha giyar ba, Allah ya ce kai in sha kai, a kayi kuskure, ka saba addini, ba kai biyayya ba, ba haka aka ce kai ba. A gabansa in ba sa ice dole yanzu za ka sha ba, to a nan sai wa'azi shigo, baba ka ce in sha, Allah ya ce kan in sha. Kaga haka Annabi Ibrahim ya ita da gunki, sai da ya bar cikin gari gaba ɗaya, sai ya kiba gunkin a ƙasa, ya sa igiya ta rama ya ɗaure ƙafar gunkin daga hagu, jefa igiyar baya. Ina tafiya, man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai masa amfani ba, baya magana baya ji, sai dai a juya shi nan a juya shi nan. Ya gama kewaye gari, ana so a yi wa shi Annabi Ibrahim magana, ana tsoron wannan isa shi ne Azara. Ike tab, sannan da ya dawo kusa da gida sai ya kwance ike irin da ne gunki ya karkaɗe. To baba ce na'am, ya baka siya ban ce ai ba a siya ba. Kashi nan i karɓa, ya ganin an goge hancin, an goge cikin, an goge nan gwiwa, an goge. Ice ko jan ka kai ce a baba dan tambaye shi kaji, yana so ya mai wa'azi, tambaye shi kaji, ai ba magana. Ce baba to abota abin da baya magana kuma an kiransa Allah. Sai ce to kai ma haka kenan, ka ga bai fito ya mai fito na fito da shi ba. To haka ake so, in baba ka ce ta ce yi kaza, kar ka ce ni fa an dame ni, ko ka buga kafa ko ka ɓata rai, tunda Allah ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Haka Allah ya ce. Uffin fa magana ɗan ƙanƙanuwa Allah ce kar ka gaya uwa ko uba, wala taqul lahumu uffin, uwa da uba kar ka ce musu komai, me za ka gaya musu? Sun gama halaka. Wala tanharhuma, kar ka musu tsawa. Allah ce wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana man ta girmamawa. Allah ne fa yake baka shawara abin da za ga uwa ko uba. Ba ka bi Qur'ani zancen Allah ne, kuma gashi Qur'ani ya zo ya gaya ma adabin da za ka yi musu, dan me ba za ka ba? Waye kai? In har baka ba kenan baka yarda ma da Qur'anin ba, domin Qur'ani ne yake baka umarni ce ka yi kaza ka bar kaza. Haka aka yi. To shi sa wajibi ne a kanmu mu tsaya tsayin daka mu girmama iyayenmu. Idan muka ɗauki Abu Lahabin na cikin Tabbat Yada, wanda Allah ya tsine masa albarka da wannan aya, kowa san wannan sura ta Tabbat Yada. Wa Allah ya tsine wa? Abu Lahabin. Abu Lahabin ɗin nan fa da shi da mahaifin manzon Allah mahaifinsu ɗaya, ɗayan Abdulmutallib ne. Amma Abu Lahabin sai ta kai wata rana dab da manzon Allah zai zama arusi, wato zai aure. Abu Lahabin ya samu ya ce to kana so kai aure, a ina za ka zauna ne? Abu Ɗalib to ce a ya za ka ce ina zauna, ga gidan mahaifin can, gidan Hashim ne, nan gidan Abdulmutallib ne, gidan kaka da gidan kakan kaka, duk inda yake so nan zauna, inda za a tsaga a baka haka za a tsaga a bashi. Sai Abu Lahabin ya ce ba za a taɓa yin haka ba. Abu Ɗalib ce to shi ya tsaga nasa a bashi. Aka tsaga aka biyo Abu Ɗalib, sai ce ya bi manzon Allah wajen, kuma igina manzon Allah wajen. Abu Lahab sai ce ai ba zan haɗa katanga da wannan ba, wai da manzon Allah ba zai katanga da annabi ba. A sai nawa sai wani siya, Abu Ɗalib kuma isiya a gunsa ya haɗe manzon Allah shi. Aka bai manzon Allah. To shi ƙarshe Abu Lahabin inda ya koma kwarin ruwa ne, ruwa izo cinye gidan nasa, ana ta kuwa ina manzon Allah ne ya zuwa ya ce ya amina Abu Ɗalib, ga ɗan uwanka can Abu Lahabin, ka ji abin da ya annabi kamata ya inda ka siya ɗin nan a ban mai izo ya zauna. Ice duk abin nan da ake ma ce ba komai, wata ran ba zai ba, saboda annabi inuna girman uba. Ka ga domin annabi ne na ƙarfin da ake so ɗaya ta umurna da manzon Allah, kullum ake yi annabi iki. Amma ga annabi ya ce masa, sai ce da Abu Ɗalib a taimaka a ban masa, kar a yi dariya a cikin Maka, ɗan gida ya sai da gida bai da komai, kuma bai san inda zai je ba, sai dai tafi daji. Yace ni a tunanina ya baba a ba shi gidan nasa. Ce to ka biya masa. In ya samu ice amina inda aka siya ɗin nan an bani, ni na baka.
Aka ya ɗebo kayansa idawo, kuma da idawo ana aiko annabi sai wata sabuwar gaba, shi zai ɗauki ƙarti, manyan ƙarti kafirai, ya rinka shiga da shi gidan manzo Allah ya faɗi wannan, har dai Allah ya tsine masa albarka. Ka yana duk da wannan da aka yi ma, duk da wannan abubuwan da ya ƙarshe annabi ya fi 'ya'yansa da Ruqayya da Zainab, sai kira shi ce Amina zo, ina Utuba da Utuba, 'ya'yan Abu Lahab kenan. Sai ce ɗaya na ba shi Umma, ɗaya na ba shi Zainab. Ka ji abin da annabi wani karamci ba ya son annabi, amma ɗau 'ya'yansa ya ba shi, ya bai 'ya'yan nasa. Duk wannan annabi ina nuna mana kar a sake a yi gaba a cikin gida. Gaba ta fita ba addini ba ce, tana ruguza ma addini in ma baka shina ba. Kaga manzo Allah ma'aiki ne na Allah, amma ga abin da yake nan. Ƙarshe da abubuwa suka matsa, ido yana gaya annabi magana, ƙarshe Allah ya maimar da raddin shi ya tabbata da yaƙin. Ai annabi nuna zai faɗi kalmar, sai Allah ce tabbat ya da abi lahabi wa tabba anta abu lahabi. Allah ce kai ne mai kaza mai kaza, aka tsitsine ma albarka. Annabi yana ji zai gaya masa, sai zai ce ina Utuba, ina Utuba, ku je ku tofa, annabi ya ku saki 'ya'yansa, ubangijinsa ya tsine min, ya daɗa raba tsakaninmu da shi. Duka aka yi ɗayan yi je sake ta, ɗayan kuma ya je ka koyo sa gaban annabi yake ta tsima yana so ito ba ya kasa tofa, sirikinsa fa, amma babansa ne ba shi umarni je ka kai annabi kaza. Shi kuma annabi ne na ta nuna cewa wannan baba ne a gunsa. To kuma ga aya ta zo ma an tsine masa albarka, an kore shi ya zama kafiri. Amma dai shi dan ya nuna mana ya biyayya ga uba. Shi abin da ya faru kenan. Allah ya ce da mala'iku to wa zai kare yawon da za a tofa a fuskan ma'aikina? Mala'iku suka je wannan ice Jibrilu na zuwa sai ya kare su kawai, ya rufe su da fuka-fukai, yana tofa sai Jibrilu ya riƙe. Ya Ubangiji ne za a da shi? Ya ce Muhammad fuskarsa, aka watsa ma fuskarsa. Annabi ce Allah haɗa ka da kare daga cikin karnukansa. Yana busura aka ce sham a kwance a cikin ayarin yan tijar yan kasuwa. Sai ga wani zaki ya fito daga yamma, kowa yana gudu, kowa yana gudu. Zaki ne cikin gari izo gun yan kasuwan nan isansa da wannan isansa da wannan, sai da izo kan Utaiba aka ce Utuba igatse shi annan isa shi a baya sai maka izo da shi kusa da Ka'aba, kowa ya taru a garin. Haka irin ya galgala shi a nan, duk wanda ije zai taɓa shi sai ya kandare shi ma. Mutum uku ne suka mutu abokansa da suka je taɓa shi. Zaki yana gama kashe shi shiga Ka'aba aka rasa ƙasa ya sama ya bata, mala'ika ne. Saboda me ya taɓa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, Allah ba shi raddi. Amma annabi yana nuna mana irin ƙimar iyaye. Wani mutum ya taɓa zuwa aikin Ka'aba, wato aiki, wato ana share Ka'aba a gyara cikinta. Yana daga cikin wannan annabi ya ware. Ya zo an gama aiki an yi komai, sai ya tsaya haka ya dafa itacen Ka'aba haka. Sai annabi ce kai saki itacen nan, sake shi, sai ya sake shi. Sai ce kana daga cikin wanda kai aikin nan? Ya ce eh kai kayi aiki gashi ya kamata a ce wannan ishara wannan daki, duk wanda ya zo wannan aiki na haji ana fitar da wani lada na wanda suka share ɗakin Allah, amma kai baka daga ciki, koma daga can ma ya koma. Sai annabi ce da matsa ya ko matsawa, sai ce ƙara matsawa matsa, ce har suna wani abu ne, ce wani abu kai duk inda ka taka zunufai ne suke tashi a wajen. Ya Rasulullah wani irin zunubi? Ice lalle ba kwa shiri da babarka, kuma ga shi ka to gun Allah, kuma Allah ce kar ka sake ku bata da ita. Me taimaka ka bata? Abin da taimaka shine jari ya ɗauka ya bai ɗanta ƙanansa kenan, ya ɓatar yi bashi ya ɓatar, ta ce ƙara, ce ni ba zan ƙara ba, in kina da shi ki bashi, kuma ya toyo maka. Wannan zunubin sai duk inda ya taka sai ya zama laifi, duk inda ya taka zunubi ne. Annabi zai kore shi. Kaga idan mun duba za mu ga cewar idan mutum yana da iyaye wajibi ne ya kiyaye haƙƙin iyayensa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ita uwa Allah ba ta wani matsayi guda ɗaya, ita ce wacce za ta ɗau cikin ɗa. Yayin da ta ɗau cikin nan abinci ba kowanne za ta ci ba, in ma tana so tana ci amayar da abincin za ta in ruwa ne ta amayar da shi, har sai wannan mani ya canja kalarsa ya fara zama gudan jini. Sannan wani abin ya tsaya, wani abin ta ji ba ta so, ga abin take zai ta ce kuli-kuli take sha'awa ko zogale ko tafasa.
Ko kawai ta tuno ɗan wake, dukkan abinci ba za ta ci ba in ba wannan abun ba. Shi ne take tunanin in ta samu za ta iya ci. Wata ma sai da ƙasa za ta je ta ci, wata ma sai za ta je kawai ta buɗe ɗoyin ta shaƙe shi ta fito, shi kenan, shi ne abin da cikinta yake so. Amma so take wannan ɗan cikin ya rayu. Haka fa za ta yi ta yi ta yi, ta ɗauki nauyin wannan ciki wata 9, wata ma sai ka shekara a cikinta. Wata 9 nan ba a daɗin ta take ba, kuma ta san ko ta haihu ko ta mutu. Duk mai ciki haka ake mata gani. Wani guri da Allah shi ƙarami zai buɗe ita ne ka fito a haka, wannan hannun a nan, wannan a nan, da za a sami kuskure hannu ɗaya tsaya ɗaya a haka, ta sami kuskure. Da ƙafa za ta fara fitowa an samu matsala. Da za ka girma da yawa a ciki an samu matsala, sai a ce sai an mata operation, sai an je an tsaga an yanka an fito da kai, ko ku mutu tare da ita. To wannan fa uwa ce take da wannan alhakin, ita Allah ya biya wannan renon a ciki. Sai kai wata 9, sannan ko ranar da za ta hau ta zo an rinka riƙe take nan tana ihu tana kuka. Wata a nan za ta yi kashi ta fitsari, matan da sun san wannan, kashi suke da fitsari. Wata ko ake bata a ɗaki sai ta tsuguno sama da uku kan ta haife ka. To me ka gaya mata? Sannan ta zo ta haife ka, wata ma sai ta ƙara kanta farjin da ma'ana ɗan tsage an ɗinke mata ko an bata magani ta sha. Amma tana haihuwar ka wata sai ta ɗan suma kaɗan na shiɗewa ka faɗo, sannan ta koma normal kaɗan. Abin da za ta fara yi, ta kauce daga jikinta kar ta danne ka, kuma shi kenan sai ta ɗauki tsananin ƙauna ta ɗora ma ko ta ɗora miki. A zo a cire ka daga cikin faya, in kuma ta fashe shi kenan, a cire ka daga cikin jini, a wanke ka, ai ma kaza, ai ma kaza. To tun da aka wanke ka kuma ta shiga cikin tsimma, shi sa aka ƙyale ta kwana 60, ko ta sallah ko kar ta, a batta ta huta. Kwana 60 shine cikar mace ta gama nifasi. Duk da malamai sun ce ko da a ranar da ta haihu jinin ya ɗauke cak, za ta iya wanka, ta alwala, ta sallah. Amma dai hadisi na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam ya ba ta kwana 60 ta yi ta wannan ibadar da ta tsaya ta yi, shi sa aka ba ta wannan hutun. Kashi, fitsari, kullum aikin ta kenan naka. Kuna kwance da ita kana sasanninta, kana tsotson mamanta, ta juya kanan, in kai kuka ta yi, idan ka biyu idan ta biyu, ƙiri kai ita ma ƙiri, kullum ya kuke da ita. Haka za ku ta raba darare, kai ne gidan ma kana can kana da wata mace ka tafi wani ɗakin gabarta a nan, sai ta ɓata sama da tsumma bakwai biyar a dare ɗaya, amma duk bai dame ta ba. Tana cin abinci kai mata kashi izuba kan hannunta, ta yarfar da shi, wata mata manta ci gaba da cin abincinta, kai kashi a kwananta ta yashe iyagun ta zubar, ta ci gaba da ci. Wannan kai ne ko kuskure aka samu kana cin abin ta tsartar da ya zuba a ciki, in ka baka ci idan ta ɗauro abincin ma ka daina cinsa kenan. Wannan haka ake yi. To ita duk da ta ma wannan ba, ai ita ma mutum ce kuma tana da tsaftar, amma sanda take ma ne ijan fa wannan. To haka ba za ta yi da ka fara yayo ka fara yan haƙora sai cizo, ka matsa kan mamanta ka gartsa, wani ma ya fasa shi, kuma dole ta sake baka wannan mama. Me za ka yi ka biya babanka? Baka da abin da za ka biya ta. Me shi ba shi sa manzo Allah ya ce in duniya ka samu ka ce baba duk duniyar nan ta ce na baki, annabi ce wallahi baka biya ba. Abu ɗaya tak na kai ka biya uwa, ka same ta baiwa ce, ka siye ta da kuɗinka, ka ce na yan taki, shi ne ka biya ta, shi ke nan biya. Amma wallahi in bar da wannan ba ka da wani abu da za ka yau a ce ka rama mata, babu shi. To wannan fa duk Allah ne ya tsaro mana wasu a cikin Alkur'ani irin hidimar da uwa take ma. Haka ba za ta yi ta tafiyar da kai sai ta yi shekara 2 tana renanka sannan ta yaye ka. Idan Allah dan Annabi, idan wannan tsofaffi baka bi su da kai ko me za ka yi? To wannan shawarwari ne wanda manzon Allah ibe ƴan uwa musulmi, Qur'ani ya ba mu shawara, in kana so ku zauna da Allah lafiya to ka bi uwa, ka bi uba, wajibi ne a kanka. Su bin su farilla ne, ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne, a an ce ma wajibi ne. Ka san ko abin da aka ce ma wajibi ne an gama magana. To saboda haka ƴan uwa musulmi, yana da kyau tunaninmu gaba ɗaya ya canja.
Wata rana a Madina Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam yana zaune, ice da sahabbai, kai, kowa da kowa ya gaya wa matarsa kar ta sake ta leke, kar ta sake ta fita daga nan gidan ta faɗa nan gidan makota ba tare da izinin mijinta ba. Sahabbai suka je suka faɗa. Sai ga wani matashi ya zo murnan, ya Rasulullah, ni ma na shirye shirin yaƙi. Sai annabi ce, kai, babarka tana nan da rai? Ce eh. Tsofa ce yana nan. Ce to ka je ka tambaye za ka bi Annabi Muhammadu yaƙi. In sun ce ka bi, ka bi. In sun ce a bin su yaƙi ne, ka zauna ka bi su. Ya tafi ya samu babarsa, za mu yaƙi da Annabi. Ta ce to yaushe za ku dawo? Yace ai ban san ranar da. Ta ce je ka tambaye yaushe za ku dawo. Yana zuwa Annabi ce to ka ga ba ta son tafiya, ka zauna, wannan zaman ya fi ka bi ni yaƙi. Yaƙi da uwa ta yarda da kai ka yarda da ita ya fi ka fito yaƙi ka ɗaga kafiri, ka ɗaga takobi ka yaƙi kafiri. Manzo Allah ne ba shawara ya mai da shi komar da shi. To ka san ko abin da aka ce ya fi yaƙi, ai ka ga wannan abu ba ƙarami ba ne. Akan saɓon Allah ne kawai ba a ce ka bi iyaye zalla ba, shi ma saɓon na aiki practical abin su ce aikata, shi ne ba za ka yi ba. Amma idan suka umarce ka da wani abu ko na saɓon Allah ne fa sai ka yi. Ma'ana za ka ɗau abin ka ce to ka tafi za ka yi, sai ka kauce abin. Abdullahi bin Umar ya auri yarinya. Umar ya shiga gida ce salamu alaikum, kai ina kake a gida? Sai ce gani. Sai matarsa ta leko ta kalli Umar, sai Umar ya ka ta sake leko ta kalle shi, sai ce kai, waccan yarinya ka sake ta ya fita. Wani ɗan yanzu ne wallahi ba zai sakin ba. Ya ce shi baba kawai daga tsuwansa gidan nan ce me tai masa, wai bincike ma zai me tai masa tukun. To shi da haka ya bayaran kawai sai ta yi fadar manzo Allah. Ina zuwa sai annabi ce kai Abdullahi, ka je ka aikata abin da babanka ya umarce ka yanzu sannan ka dawo. Ya Rasulullah, dama ya gaya ma cewa na ga zunubin mahaifinka, yanzu sabon zunubi ne gashi na yana ma rawani, isauri ka je ka aikata. Sannan fa je sake ta. Yasa aka ce ko mace ce da kai babanka ko babarka ta ce sake ta, ba shawara, aikata abin da ta ce. Daga baya za a koma ka lallashi babarka a hankali a hankali. Idan laifi ma ta take maka ce to kin ga wannan ni ita ce aljanna ta, ke kuma ni ne aljannarki. Dole in bi wannan tsohuwar in ina so in zauna lafiya da Allah a ranar alkiyama. Kuma duk mutumin da baya tunanin ijara alkiyamarsa ai shashasha ne. Allah ya yarda da kai, ka yarda da shi, ya zaɓo ka, ya cusa ma la ilaha illallah, ya haska ma alqur'ani, ya haska ma manzon Allah, ka yarda, to sai dokoki kuma da zaka bi. Ka ce la ilaha illallah, ka yarda da ita, ba wannan i cancanci ka bi sai Allah, ba wannan i dace kai bauta sai shi, to ya baka doka, ai ita ce la ilaha illallah. Dokoki ne da ita ratata, ba faɗarta kawai ba, a menene rukunanta su ne wa'annan. To kaga wajibi ne in ka ɗauki wannan zakan, to dole sai kai wannan. Sayyidina Umar lokacin da yake kan khalifa, ɗansa ana ce ma Abu Shahamata. Idan aka sa ɗan a cikin sauro aka rufe shi, in aka ce karanta suratu Taha, idan ya rinka rera, wallahi in an buɗa ka ce Annabi Muhammadu za ka gani, kamar muryarsu ɗaya da Annabi. In yana karatu kuka ake ɗansa. Ranar sai Umar ce kai, kana da abokai a nan wajen katangun dan najari, ka rabu da su ka daina zuwa. Sai ce to baba. Shi sa ake cewa in babanka ice ka rabu da abu kaza, in ba ka so ka tuntuɓe bari. Kaga wannan ɗan gashi sahabi ne na Annabi, ga babansa khalifa ne na duniya gaba ɗaya, shi ne halifa na biyu bayan Abubakar Siddiqu. Amma ce ɗansa rabu da wannan abokin ba shi da kyau, sai ya ki. Rannan sai ya tafi can a ɓoye, ya yi doki, sai da igogin abokin ya yi irin tsiri ɗin nan da ake yi, amma na dabino. Annabi yana da tsini, in yi shayo isha gobe jibi sai a zubi da shi don ya iya sa maye. To sun bar shi ya canja ya zama kamar giya. Abun sha mata je aka ba shi gurasa ici, aka ba tsimin ya sha ya ƙoshi, sai ya bugu. Ita hanya ina lalube haka, sai hadari ya taso, sai ya fada wani guri ya laɓe.
Sai ga wata mace a gun, ya riƙe hannunta, ta ja ija ika da ita, ya santa ya mace anan, ta zage shi, ta yaga mai riga. Mahaifinsa shine halifa na duniya a wannan zamanin. Ta taho ita fi izo gida, ashe wannan saduwa da ya mata ta samu rabo, ta samu ciki. Me ya janyo masa matsala? Babansa ya ce kar ka je, ya je. To ba a jarrabe ka da zunubin uba, dan ma Allah ina son sa da rahama ne. Aka yi aka jefa mai wannan kalmar, sai da ta haifi ɗan aka taru aka ce to ke wannan ɗan ya aka ji kafe shi? Ta ce wani ne mai kama kaza, duk da gama siffata shi. Sai aka ce to abin da za a yi, sai wani mutum sai ya ce to ai in wannan ne, ai ba a hayyacin sai wannan abin ba, Madina za a je, abin sha mata ne, amma ko an je ba abin da za a yi. Sai na Umar yana zaune da sabon sun mai ƙawanya, an kewaye shi na ta faɗa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, za mu je mu kai yaƙi kaza, za a buɗe birni kaza. Sai ga ta tazo, tana zuwa ta ce ya Umar, kuz hadal walad, karɓi wannan ɗan. Sai ce a min jihati halal am min jihati haram? Ta ce a gunka haram ne, a gona halal ne. Sai ni ke tsaye, ya san ba shi da alaƙa da ita. Hankalinsa ita shi, sai ce ke kin san abin da ke gan kuwa? Ta ce eh. Na ce ka karɓi wannan ɗan, ka ce a fuska halal ko haram? Na ce ni a gona halal ne, kai a gunka haramun ne. Yaushe na sanki? Ta ce a'a, kana da wani ɗa ana ce ma abun sha mata? Ice eh, ina da shi. Ta ce to ɗansa ne, ya je wani gu ya shawo giya ta bugar da shi. Ya halifatun Rasulullahi, na laɓe ruwa, shi ma ya zo kawai zan fita in riƙo ni, ya ja ni na fizge har ya danne ni, har ya wannan abu da ni ɗan shiga. Ɗan uwana suka ce waye? Na ce shi ne wani mutum ne ma ita maka da faɗarsa. Sai ta yi sai na Umar sai ce ya ku sabon manzon Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mana alqur'ani, ya ce mu kula da shi, mu riƙe sunnarsa. Idan kuka sake dan ɗan Umaru ya yi laifi ba ku taimaki Umar akan ya zartar da hukunci a kansa ba, to ni ban yafe muku ba. Kuma Allah ya shaida, Annabi Muhammad ya shaida. Ina zuwa kawai sai tafi gida. Ina zuwa kwankwasa wa ɗan gan gan gan, ice ya ice Umar ne. Izo ya buɗe, ina cin abinci, ba bismillah, ya ce ci, kai ma ina jin daga wannan abincin ka daina cin abinci. Ha baba, ya aka kasan haka? Babu wahayi bayan manzon Allah ko babu annabi bayan annabi, ya aka kasan wannan magana? Gabe ce kai dai gama ci tukun dan ka samu nutsuwa. Ya gama ci, sai ce dan Allah, dan girman Allah, ka taɓa tafiya katangun bani na jari na sani bin abokan nan naka suka baka wani abu ka sha ka bugu, ka samu wata mace ka sadu da ita? Ka duba Allah, an yi haka? Sai ce ya yi. Sai ce to ka hannunka, ikama hannunsa, ya jawo shi, kayar da Umar itaka da ɗan ya taka da aka yi, sai da aka rinka ruwan zafi ana cire Umar bai san ya taka ba, sai da ya kashi gaban sa bai tsaye da shi. Sai ce to jama'a, dama da ta zo ita wannan matar da ta rinka rantsuwa sura bayan sura, sai zai kan Yasin, sannan Umar ce tsaya, ya tafi gida ya je wannan aiki. Sai ce to ɗaya rigarka. Sabai suka ce ya Umar, ya za a yi ne? Sai ce na farko akwai bulalan maye, sannan akwai bulalan zina, za mu aiwatar da ita a kanka. Ina mithlihi? Ice gani. Ce kai za ka yi bulala. Ice a Umar, ni fa in doki ya zalunci doki ni ake sa in ma bulala. Ice wallahi kai za, kuma in kai rago bulala ni zan maka, domin ka nuna ba za ka zartar da abin da Allah ya ce da manzon Allah ba. Mithlihi ne masa. In datse maganar da ya gane masa bulalar a ta ƙarshe, ɗan yana suma, in an mai 10 an ce mufili ɗan tsaya, sai Umar ce ci gaba, sai ce a ban ɗan ruwa in sha ba. Sai ce wallahi ba za ka ɗanɗani ruwa ba sai dai ruwan hukuncin da Allah ya ce a maka. Kuma Allahu ya ce duk wanda ya tausaya ma munafiki ne shi, don Allah ya fi mu san ka ice a ma don a zauna lafiya. Haka aka yi masa. A ta ƙarshe da zai mutu sai ce in ka rasu na san wallahi baka isa ka rayu ba, ka ce da manzan Allah abin da ya bari wallahi ba mu ja da baya ba, muna nan a kansa. Haka ya gaya mas. Ana yi ta ƙarshe ko me yayi mutuwa ya sai na Umar durkusa yana hawa ya rungumi ɗansa ya ce alhamdulillah, Ya mutu an gama ma dokar da Allah ya ce ai ma an masa. Bai taɓa son ɗa kamar wannan ɗan ba, ma ga abin da ya masa. Me ya janyo ɗan haka? Kuskuren uba. Ya ce kar ka je, ya je. Hadis aka jarrabe shi. Shi ba ruwan Allah, in baka bi shi akan abin da ya ce ma ba ruwansa da kai. Dole shi Allah sai ka bi shi. Aka je aka yi haka aka binne ɗa. Sayyidina Usman bin Affana radiyallahu anhu shi ya fara mafarki uku ga kai ɗan kabari, sai ga Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya riƙe hannun Abu Shamata da hannunsa nagu, Abubakar hannun dama, ka suna tafiya. Sai ga Umar ce, ah, ya Rasulullahi, wannan Abu Shama ne. Yace eh, ka ce da Umar mun gode, haka Allah ya ce ai kuma haka yake yi. Bai dace ba saƙo Annabi iba ta hanyar wani sahabi yana waya gari zai Umar, eh, Annabi ya ce a ce ma ya gode, sun gode abin da kai. Wallahi na ga Annabi da ɗanka a hannunsa na hagu ya riƙe da Abubakar Siddiqu hannun Annabi na dama, sun sa mayafai suna kyalli suna sheki. Annabi ban saƙo ce zan gaya ma. Umar ce alhamdulillah, na ji daɗi. To kaga idan mun duba za mu ga cewar yanzu kai idan kai wannan tuntuɓen ba mai tada kai, sai dai ka tayar da kanka da kanka, ka gane cewar kana fa kuskure wajen iyaye, wace hanya za ka bi ka gyara, sai ka gyara. To a taƙaice wannan haƙƙi ne duka na uwa da uba akan ɗa. To iyaye a ƙarshe kuma Allah ya wajabta muku wata irin tarbiyya da za ku waɗa. Da farko ne manzo Allah ya ce, sai ce kai uba ka nemo wa ɗanka ‘ya ta mutunci mai daraja. Kada ka je auren mace sai ka gama jagwalgwala ta, ka gama mammatsa ta a waje, ba ya auren ba, har ta kai ka sadu da ita sannan ka zo ka aure ta. Ka ci amanar sunnar Manzon Allah. Ɗan da za a haifa ka ci amanarsa, don ta ɗaure ba lalle ta istibra'i ba sannan kai auren. Ka riga ka santa ya mace kafin ta zo ɗakinka. Ta ɗaure ma in kun saba a watan ma da za ka aure ta sai ka santa ya mace, ba ta istibra'i ba, a zo a buga aure kuma a kai. Shawarar da manzon Allah ba baka bi ba, dan ya ce auri mace don abu huɗu: ko dai diniha, don addininta, wa maliha, ko don dukiyarta, wa nasabiha, ko kuma ka aure ta dan a ce yan wane ce, yan wane ce, yan wane ce, wa nasabiha, ko kuma dan darajarta. Sai Annabi ce ka bar kuɗin, ka bar nasabar, ka bar darajar, ka ɗauri mai addini. Ta rabar ya daka hannunka zai albarka. Ita ce wata zaka ce yi kaza ta yi, bar kaza ta bari. In ta saba ma ta nemi afuwa ka yafe mata, in ka saba mata ka nemi afuwa ta ma afuwa. Irin wannan manzo Allah ce ka aura da farko tukun. Kaga can an ajiye shi ɗaya can ba amfani da shi ba anan, sai aka ɗauki addini tukun aka ce. To manzo Allah sai ce ɗanka ka nema ma uwa ta gari. Sannan in ka tashi kar ka auri mara kunya a cikin unguwa a ce ai wannan gantalalliya ce, kai baka taɓa komai da ita ba, amma kan ana zargin wancan ne kaza, wancan ne kaza, kuma ka zo ka aure ta. Annabi ya ce ba irin ta za ka aura ba. A ka tsare mutuncin ɗan naka yanda har ta hayayyafata ɗanka ba za a taɓa mai gori ba, domin akwai mutane duk sun santa. In ta haifi ɗan ya girma ta taki wani zai ce ka ce uwar tasa ba kaza take ba da yake nan kare kashin gwiwar ɗan, magana ta lalace. To sai aka baka shawara aka ce ga irin wata za ka aura. Sannan abu na biyu, Annabi ce in ka auri matar, idan ta haifa maka ɗa ka sa masa suna mai kyau, kar ka sa masa suna mara kyau. Wato ka sa masa suna, ga sunan Annabi nan min atani wa wahidin, sunan Annabi 200 da guda ɗaya. Ka san ko suna 200 duk kakalan ka zaɓe wanda za ka so. To ai dai kakala ake wa ko ka sa wanda ba a iya shi ba a ko ina. Ga sunan annabawan Allah nan 313, irin su Annabi Lugo, irin su Annabi Bardaminu, irin su Annabi Muhammad Tazar, ga su nan in ka ɗauka za ga wani irin sunaye ne. In ma na ƙaƙalan kake so to ƙaƙalo a nan, sunan annabawa ne. Ga sunan sabon manzon Allah nan wanda suka yaƙin Badar mutum 300 da ƙwaya takwas. Akwai inda ba su yaƙin ba mutum takwas ake, mutum bakwai ake haɗe su a ce 313.
To ka ɗebo su duk ga su nan. In ka ɗauki arrijala haulin rasuli, mazaje mayaka a gefen manzon Allah, ga sunan su nan, wane dan wane, wane dan wane, ka ɗauki sunaye masu kyau ka sa. Ga sunan sabbai nan kuma da yawa. Duk waɗannan sunayen, ko na matayen annabawan, ko na 'ya'yan annabawan, ko na 'ya'yan sabbai, ka nemo wani a ciki don tabarrukan lahu, don nemo albarka gare shi ɗan. Haka je kawai ka ɗauko wani suna na wani ƙato baka san shi ba, ka je ka dabka ma ko wata dabba. Haka aka yi zamanin Sayyidina Umar. Mutum ne ka ƙarar ɗansa wajen Umar, sai ya Umar, ɗana ne ida ke ce ida ke ka eh. Sai tura sabai aje a kamo shi. Aka kamo uban, aka yi riko shi. Ai aka kamo ɗan, aka yi riko shi, ce kai waye wannan? Ice babana ne. Ya ce ka da ke shi? Ice eh. Ka ce eh. Ice to Umar, ina da haƙi a kansa? Ice eh, kana da haƙi. Ice me haƙi? Ice na farko ya saba ma uwa ta gari. Ice to ni uwa ta iska ce. Ce a'a, waye gaya ma? Ice wallahi an ce sai da aka samu wani a waje sannan aka ɗaura auren ya rufe asiri. Yace to kai ka ji matsalar ka, ka saba sunnan manzon Allah, shi yasa dan da ke ka. To ina ganin dan ka sa ne, kai jaki ne. Jaki ya zo zai shige gaban sa mafaɗaci sanya kai mai suka. Abin da ya faru kenan. Shi kenan, ba ya dan komai ba. Umar ce take tafiyar ka. Saboda me ya saki wannan? Da ya ga irin hukuncin da Umar zai masa. Amma tuni sai aka watsar da magana iyalan, ba ta amfani ba. Ɗa'i da ki uba a je gaban Umar, da kaga abin da zai masa. Kaga ba abin da aka yi masa. Saboda haka wajibi ne ya sa masa suna mai kyau. Sannan abu na gaba na uku, ya sa shi a makaranta, ya sanar da shi harfa na Alƙur'ani, ya sanar da shi ayoyi na Alƙur'ani, ya sanar da shi surori na Alƙur'ani. In Allah ya taimaki dan ma sai haddace Alƙur'ani. Dan ba ƙaramin bala'i ba ne da musifa ɗanka ije gaban Allah bai da izu ɗaya kuma kai ne babansa. Ba ƙaramin bala'i ne da musifa ba. A ce zancen Allah wanda manzon Allah ya zo da shi, ɗanka ije gaban Allah babu ko ɗaya a kansa, kana babansa, ka girma ya girma, ai abu ya lalace. Sannan abu na ƙarshe, manzon Allah ya ce na huɗu, yana balaga ka lallaɓa kai masa aure. In ba ka da shi, ka ce to kai ka ga ma'aiki ya ce in ma aure ba ni da kuɗi, amma ka fita kana aiki, ni ma ina ɗan tanadi abin da aka kukkula a haɗa kai ai maka. Annabi ya ce ai ma wannan ne gudun kakka faɗa wata matsala ta daban da ba a san da ita ba, saboda rayuwa yadda take akwai. Kuma shi dama aure an sani addini ne, kuma sunna ce ta manzon Allah. To kaga wannan shawara ce manzon Allah ya fara baiwa uba ya kiyaye wannan mutunci ga ɗansa. Sannan wajibi ne uba yana daga cikin haƙƙin ɗa a kansa, kafin ya balaga ya ɗora shi akan tarbiyyar sanin haƙƙin manyan unguwa. Duk abin da kake, in ka ga wani ya to ka daina, ka ji ko? Ka ja shi ɗaki, ka ja kunnensa tun yana yaro. In ka ga ulu da yawa, kar ka fara gaida ni, gaida abokan zamana, ko ba gaida ni ba shikenan. Wancan makocina ne, yanda za ka ga kaya a hannu a karɓa, shi ma a karɓa, ka ji ko? Duk kamar tarbiyyar da za a yi taimansa a cikin unguwarsa. Ba kawai kai kaɗai zai ji tsoron unguwar da kai kaɗai ke ganin kima, kowa ba shi da mutunci a unguwarsa. A baka cika umarnin manzon Allah ba. Kuma ana buƙatar aka ce kayi kaza to kayi kaza. Dan annabi ya ce wallahi ba abin da uba zai bai wa ɗansa ya gama da duk wani rikiyansa fiye da imar tarbiyya mai kyau. In dai ta samu to komai fa ya daidaita. Sannan ka nuna masa yadda tsarin ƴan uwantaka yake na danginka. Kar ka sake ka ce wani baya ƙaunata, wance ba ta so na, wani ya ce min kaza. Ɗanka ka zaunar da shi ka karanta mai wannan abin. Ka yi raga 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 da zumunci. Kuma an san matsayin wannan ya ɓata zumunci, an san matsayinsa. Shi kansa babin zumunci wani irin babi ne, wani iri in ka ji shi. Shi sa dokokin addinin musulunci yawa ne da su. Akwai mutumin da izo ziyarci manzon Allah, izo ya ci abinci da annabi, ya kawo annabi hadiya, izo ya sallah tare da manzon Allah, ya fita yaki da manzon Allah. Aka zo aka ce ya Rasulullahi, ƴan uwansa ma baya mata magana, ɗan uwansa ma ba sa magana, gidansu ɗaya, da ya to sai ya kauce, sai ya shige sannan ya shige. Sai ce a je a gaya ma in ji ni in bai shirya ba daga yau zuwa gobe zuwa jibi Allah ya wajabta mai wutar lazza. A je in ji ni a gaya masa.
Ga Allah baya fusata, amma anan ya ɗau wuta ya gaya mai wannan maganar. Lazzan Allah zai saka shi, kuma ya san bakin da baya ƙarya ne ya gaya mai wannan maganar. Aka zo aka ce, to kai, annabi ya ce a